Magana Jari Ce ta ɗaya, littafin Dr. Abubakar Imam. Wannan littafi Magana Jari Ce ta ɗaya yana cikin littattafai guda uku da Alhaji Abubakar Imam ya rubuta a cikin wata 6 na zamansa a Zaria a shekara ta 1936. Dalilin zaɓo shi ko ya rubuta waɗannan littattafai shine ya shiga wata gasa ta rubutun littafi a shekarar 1933, ya kuma ci nasara da littafinsa na farko, Ruwan Bagaja. An haifi Alhaji Dr. Abubakar Imam OBE CON LLD Hons NNMC a shekarar 1911 a cikin garin Kagara, sa'an nan tana cikin lardin Kwantagora, yanzu kuwa jihar Neja. Ya yi makaranta a Katsina Training College, kuma ya kama aikin malanta a makarantar Middle ta Katsina a shekarar 1932. Yana da shekaru 25 rubuta Ruwan Bagaja. Ganin ƙwazonsa wajen ƙaga labari mai ma'ana ya sa Dr. RM East, shugaban ofishin talifi na Zaria, ya roƙi a bada shi aro daga Katsina ya aiki rubuce-rubuce a Zaria. Bayan ya koma Katsina, aka bi shi da roƙon ya ƙara rubuta wasu littattafan. A can ya rubuta Ƙaramin Sani Ƙuƙumi cikin 1937. A cikin shekara ta 1938 sai gwamnan Kaduna ya roƙa a dawo da Imam Zaria a koya masa aikin edita, ya zama editan jaridar farko ta Arewa. Shi ne ma ya raɗa mata suna Gaskiya Ta Fi Kwabo. Aka fara bugawa a watan Janairu na shekarar 1939. Ya yi shekaru 12 yana wannan aiki na edita, har ma ya rubuta wani littafi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wato yaƙin Hitler, da ya ba suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Wannan littafi ya ba da labarin tafiyarsa tare da wasu editoci na jaridun Afirka ta Yamma zuwa Ingila a jirgin ruwa a shekara ta 1943. Wani mashahurin littafi kuma da ya rubuta shine Tarihin Annabi da na Halifofi, wanda aka fara buga shi a shekara ta 1957, lokacin da yana shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata ta Najeriya ta Arewa. Alhaji Dr. Abubakar Imam shi aka fara naɗawa kwamishinan jin ƙararrakin jama'a a shekara ta 1974 a jihar Kaduna, lokacin ana kiranta Arewa ta Tsakiya. Ya rasu yana da shekaru 70 a duniya ranar Juma'a 19 ga watan Yuni 1981. Alhaji Abubakar Imam ya riƙa cewa wannan aiki da ya yi na talifin Magana Jari Ce ya masa amfani ainihin. Yakan ce wannan aiki shine ba shi damar zama tare da mashahurin baturen nan na talifin Hausa, Dr. RM East OBE. Ya ce da gare shi ne ya koyi duk ɗan abin da ya koya na game da talifi. Abin mamaki, shi kuma wannan bature Dr. East OBE, a wajen muƙaddamar da ya yi da Turanci tun farkon buga Magana Jari Ce, ga abin da ya ce: "Muna godiya ga NA ta Katsina saboda taimakonsu da hangen nesa da suka yi, har suka yadda suka ba mu aron Malam Abubakar Imam, suka yadda ya bar aikinsa na koyar da Turanci a Middle ta Katsina, ya zo nan Zariya ya wata 6 domin ya taimake mu mu samu waɗannan littattafai a cikin harshensa. Iyakar abin da mu ma'aikatan wannan ofis muka yi na gaba da talifin waɗannan littattafai shine aiki irin na ofis na shirya al'amura yadda suka kai har aka buga su. Banda wannan sai kuma taimakonsa da muka yi na tattara masa littattafai iri-iri don ko zai kwaikwayi wani samfur, sai fa kuma wajen shiryawa bayan da ya rubuta. Kai, in dai har muna da wani abin da za mu kirari mun yi game da talifin waɗannan littattafai, to babban abin kirarin mu kawai shine yadda muka yi har muka binciko wannan malamin talifi." Yanzu za mu shiga cikin wannan littafi. Magana Jari Ce. A wani gari a ƙasashen gabas an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdurrahman ɗan Alhaji. Rabanka da samun ko labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna. Mutum ko gidansa ya shiga ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai, don abin ya fi gaban mamaki. Zaurukan gidan nan kuwa kai, in ma mutum ya ce zai tsaya bayyana arzikin Sarki Abdurrahman ga waɗanda ba san abin da ake kira duniya ba, sai su tsammani shara ta yake. Amma duk yawan arzikin sarkin nan sai zama na banza, don ba shi da 'ya'ya, ba shi da ƙane, ba shi da wa. Ya ɗaya kaɗai gare shi, an koyi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama ba wani wanda zai gani ransa ya fari cikin fadan nan tasa duka. Yaga in ya mutu duk dukiyar nan sai a raba a ba matarsa da 'yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa baitul mali. Kuma sarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna da wannan duk sai ni'imomin duniyan nan da Allah ya bashi su masa baki kirin. Ana nan ran nan sai yan nan tasa ta haifi ɗa namiji, aka shagali.
Aka sa wa yaron Mahmudu. Domin ko da yake sarki ya murna ƙwarai da ya samu jika, duk da haka murnar sargaggiya ce, domin ɗan mace baya gado, balle har a ce sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki sai ran nan wani shehun malami ya zo ya ce masa, na yi mafarki jiya, an gaya min da za ka tara malamai 40 su taimaka addu'a har kwana 40, in Allah ya so za ka haihu. Sarki ya murna da wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malamin ya ce shi ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne isar da umarni, ya sallama ya tafi. Ranar ba ta sake juyawa ba sai da sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasarsa, ya gaya musu abin da yake so. Suka ce to Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin, suka yi shiri, suka shiga masallaci suka duka. Ubangiji ya nufe su da katari ya karɓi roƙonsu. Kwanan na 40 ba su cika ba sai da matar sarki ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji wanda kyawunsa ba shi da iyaka. Shagalin da aka yi cikin ƙasar nan na farin cikin sarki bisa ga wannan al'amari, ku da kanku kun san ba shi yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Aka dai raɗa yaron nan suna Musa. Wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai koyi shekara ba. Sarki ko ya ɗauki ransa ya ƙallafa bisa kan yaron nan, amma tsaya a kwatanta san da sarki ke waɗannan nasa, abin ya zama ƙauyenci kenan. Kwanci tashi bayan shekaru 2 aka yaye yaron. Sarki kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahmudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce tagwaye, ba abin da ke raba su. Da duk abin nan burin waziri, tunda sarkin nan ba shi da ɗa namiji, in ya mutu shi ya ci sarauta. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya kaddara haihuwar wannan yaro. Turan da waziri ya ji gudar haihuwar Musa, zuciyarsa ta baki kirin, daga ran nan ya zama ko mai suna Musa baya so ya gani. Ya shiga kulle-kulle kullum na yadda zai yi ya kashe Musa, ko ya sa ya bi uwa duniya, abin ya gagara. Har yara suka yi kamar shekaru 15 biyar, ko ina sarkin nan zashi da su yake zuwa. Ana nan ran nan ina Allah babu ya Allah, sai waziri ya samu wata dabara, ya ce a ransa alhamdulillah. Ko da yake ba yadda za a yi in samu Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. Ai in ne ƙoƙarin da na raba Musa da Mahmudu komai yayi kyau. Domin yadda suka shaƙu haka, lalle in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Ta wannan hanya zan san yadda zan yi in sa shi ya sulale da dare ya bi ɗan uwansa. Sai ya dariya ya buga ƙafa ƙasa. Kashe gari ko da ya tafi wajen fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai takalo maganar yaƙi, ya ce mu dai mun saki jiki da duniya yanzu, ba mu shirin komai. Sarki ya ce me ya kawo wannan magana waziri? Muna cikin sulhu haka, mai ruwanmu da wani shirin mayaka. Waziri ya ce ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba, gwamma ko mu zauna da shiri don ba a fafa gora ranar tafiya. Sarki ya ce wani shiri ya fi wanda muke da shi yanzu? Ga sarkin yaƙi, ga barde, ga madawaki, cikinsu kowanne kukan kura sai a bashi hanya. Waziri ya ce waɗannan duk sun tsufa, ga sarkin yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya, wanda yake haka tunda Allah ya nufe shi da samun magaji ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mahmud ya koma gidansu, ubansa ya riƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da kenan sai ya tsalma baki ya ce in dai dan a ɗauke Mahmudu ne a bar ni ni kaɗai, ni ban yadda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kauda kai ya kuta ya ce ina ruwanka da koyon yaƙi, kai da zaka sa a je a yi maka. Musa ya ce ni dai ban yadda mu rabu ba. Sarki ya ce tunda Musa bai yadda ba, dabarar ka ba ta ba kenan waziri. Waziri ya ɓata fuska zai fara wata magana, sai ga wani ya zo ya faɗi gaban sarki ya ce ga wazirin sarkin Sinari ya zo da waɗansu manyan garinsu, ya ce a yi musu iso. Sarki ya ce shigo. Da ya shigo ya gaisuwa, ya miƙa masa takarda. Maga takarda ya karɓa ya buɗa, sai ga an rubuta takarda ta fito daga sarkin muminai sarkin Sinari Abdulaziz dan Shehu Muktar zuwa ga masoyinsa amininsa sarki Abdulrahman, gaisuwa mai yawa da so da yadda da aminci. Amma bayan haka ina so in ƙarfafa zumuntan nan da ke tsakaninmu, saboda haka na ba ɗana Musa ‘'yarka Sinaratu, in sun ƙara girma a biki sai mu shirya a ga masu tun muna da rai. Haza wa salam. Da sarki ya ji abin da takardar nan ke ciki sai tashi da faɗa, ya fusge takarda daga hannun maga takarda ya kyakketa. Ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari ya jefar da shi gefe guda. Sarakunansa suka shiga tsakani suna hucewa mai duniya. Rashin hankali ne na yara. Sarki ce ko Musa ya lalace ya auri Sinaratu? Me aka yi sarkin Sinari balle 'yarsa Sinaratu?
Ya dubi mutanensa ya ce, ku yi ta dukansu sai sun bar ƙasata. Wazirin Sinari ya ruga ya haya dokinsa, mutanensa suka dafi bayansa. 'Yan birni suka bi su eho eho, fada duk ta ruɗe, fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, Allah ya baka nasara, abin nan da aka yi a aika lafiya dai. Sarki ya ce, me ya firgita ka? Dan dai mai garin Sinari ko cewa ne a mare shi ya yi magana. Barde ya ce, ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa, ban yi tsammanin abin nan da aka yi masa zai ƙyale ba. Sarki ya ce, kai ma ka kare ne kamar liman? Waziri ya ce, ba karya ba ce, ai gaskiya ce abin da nake faɗi. Yanzu kan ba mu da shirin komai. Mutane suka ce, gaskiya ka waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan sai a kwantar a tayar, ba shi kwa da magaji. Sarki ya ƙara fusata ya ce, ba shi da magaji? Wato kun shiga magana tsohon banzan nan. In dai maganan Mahamudu kuke wa mita, na ɗauki alkawari ko bai iya komai ba, duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba shi zai zama jagaba. Aka gama fadanci aka watse, suka tafi suna zindan waziri. Waziri ya koma gida da fushi, ya kama shawarwarin abin da zai wa sarki ya huce haushinsa. Daren na ya kasa barci, ya kulla wannan ya kwance har asuba. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari ya ce, kada wani abu ya baka tsoro da sarki Abdurrahman, shirin ne ba inuwa. Muddin ka ɗauki alkawarin zaka naɗa ni sarkin garin nan, ni kuwa na san yadda zan yi taimake ka ka ci ƙasar. Domin duk mutanen ƙasar sai abin da na ce musu. Da farko sai ku ɗauri niyya maza ku zo kafin su shirya. Ku biyo takardar kwankin ba, don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ku taho tare da wannan yaro ya nuna muku hanya. Domin ku banda shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya. Sai ba wani amintaccen bawan saushi Barkai ya gaya masa yadda zai ya sallame shi. Sarki Abdurrahman ko bai sake koma ta kan sarkin Sinari ba. Ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawakai sirada, ya hau tare da yaran nan suka tafi shan iska. Har suka kai wata fadama suka sauka suna hutawa. Sai ga wani balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya ganshi sai ya ce, alo alo, ga aku a saya mana. Nan da nan wani bawan sarki da aka je da shi ya kira balaraben nan, ya tambaye shi kuɗin akun. Balarabe ya ce, in ba jaka guda ba, ba na sayar da shi. Da bawan ya ji haka sai ce, a da sarkin za ka yi ba? Kana tsammani sarki ya tambaye ka karin magana ce? Da bawan na ya fusata sarki haka sai ya cika ya ce a kama balaraban nan. Bayan da aka zo da su suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye da shi da tsuntsunsa duka. Da dai tsuntsun na ya ga haka sai kaɗa fuffuke ya ce, Allah ya baka nasara, kada ka yi hushi bisa ga gaskiyar Ubangijina. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a gani na ya karya min daraja ne. Kamata? Ai bai kamata a sallama ni jaka guda kaɗai ba. Sai sarki ya ce bayi su tsaya. Ya dubi ɗan tsuntsu ya ce, kai kwa ɗan tsuntsun nan menene dalilinka na wannan cika baki haka? Sai akwai ya dukar da kai ya ce, akwai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Takamar da nake ba don saboda kyawun jikina kaɗai nake ba, ba ku don saboda daɗin bakin nan da Allah ya bani ba, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya min ta wajen iya duba. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da za a yi nan gaba, balle ma a tambaye ni wanda aka yi wuce. Kuma a cikin bokanci sanin da Allah ya bani ba shi da iyaka. In kuma labarurruka kake son ji, ko na aljanu, ko na ɓarayi, ko na sarakuna, in ka siye ni in ya soma kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza garin sayan Alfa Laila ko ɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba su da wani labari daga na tafiye-tafiyen gano ƙasashe, sai fa na tarihe-tarihe da na lissafe-lissafe da na kiwace-kiwacen lafiya masu gundarar da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka sayi ni buƙata ta bi. Sarki ya ce, ta wajen surutun naka na wofi? Akwai ya ce, surutu ba abu rena ba ne, magana ai jari ce. Da yaran nan suka ji ya iya ba da labarai, dama abin da suke so kenan, sai suka yi ta tsalle-tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa aku, tsaya, menene na wannan irin fafarniya? Yaban kai jahilci, in kana da hikima gaya min yau shekarun Musa nawa. Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya suka ce wa sarki, Allah ya baka nasara, ka ku kashe mana bakinsa, ya faɗi mu ji kan ba ƙarya ba. Aku ya dubi Musa ya ce, yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3. Mutane suka ce, a'a, ai ku Allah ya baka nasara gaskiyarsa. Sarki ce, kai jiya wajen waɗansu ana faɗi labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba. Ya sake cewa aku, to mun ji ka riƙe wannan, Da ka ji mutane ke faɗi, amma wacce rana ce aka haife shi? Akwai sake dubo Musa ya ce ranar Juma'a da la'asar. Sarki ce a ai ko gaskiyarsa. Ya duba Aku ya ce da yake kana da hikima sai ka gaya min me zai fara aukuwa gare shi. Aku ya ce ba za ka so ka ji wannan al'amari ba don zai ɓata maka rai ƙwarai. Ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta. Sarki dai na ce sai ya gaya masa, in ya ƙi ko yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da rai. Da Aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce kai min gafara bisa ga abin nan da zan faɗi. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da halakar rayukan mutane kamar 1000 na ƙasar nan. Wani al'amari kuwa ba da daɗewa ba zai auku. Da ma kana ganewa ka sake shiri tun da wuri. Da sarki ya ji haka sai ya hasala, dan Aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace. Ya ɗauki kejin ya jefar, ya tashi zai je take ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zaburan ma Balarabe, duk gurin ya harmutse. Sai kwaram suka ji kuwa, zuwai ga haka sai ga wani mai doki su kwane ya zo ba ko sirdi, duk jikinsa jina-jina, abin ba kyan gani. Ya faɗi gaban sarki ya ce wayyo Allah, wayyo Allah, kai mana agaji. Ai ga sarkin Sinari can ya shigo ƙasarka da yaƙi, ɗan garuruwanmu nan kan iyakar arewa duk sun zama toka, na rantse har da girman ka ni kaɗai na tsere. Sarki da mutanensa duk suka yi sako, kowa na duban ɗan uwansa. Sai kawai daga bayansu suka ji wani abu ha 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 ha, duk suka wai ga firgigi. Sai suka ji daga cikin keji an ce ai ga ta nan, dama na gaya maka ka tashi kashe ni, kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tama ake rena ba. Sarki bai samu ta cewa ba, Aku ya ce ko yanzu in ka bi shawara ta Allah ya kyauta, ba wani abin da zai bata maka rai. Sarki duba Aku da fushi ya ce karfa mana baki nan, wata shawara gare ka? Musa ya sa baki ya ce wa sarki Allah ya baka nasara, matambayi ai baya bata, ya waɗi mu ji. Sarki ya ce to faɗi, in ku shawara taka ba ta fita ba ina murɗe maka wuya kowa ya huta. Akwai ce yanzu sarkin Sinari ya kusa kawa kadarkon Kimba, nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki, ya kewayo ta gabas ya faɗa birnin ta inda ba a tsammaninsa. Sarki ce cikin 'yan gari ma akwai wani mahalukin da ya san wannan hanya balle sarkin Sinari. Akwai ce kai dai ka ji abin da zan ga maka, yanzu maza ka koma gida ka aika da 'yan kwarbai da tsare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Ko me yawan rundunarsa ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya mai da shi baya a wannan wuri, kafin ya kewayo ma ka shirya uwar yaƙi. Sarki ya tsaki Musa ya ce ɗan akunnan ya san abin da bamu sani ba, sai a bi shawararsa mu gani. Ko da yake abin nan da akwai faɗi sarki na jinsa kamar tatsuniya ce, duk da haka tunda Musa ya sa baki sai ya hau suka koma gida. Ya zaɓi 'yan ƙwarbai guda 100 ya aika da su inda akwai musulta masa. Ya kuma tada manzanni ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya mutane su yi harama su zo maza da shirin yaƙi. Maƙera kuma suka shiga gyara makamai. Ana nan bayan kamar kwana 5 sai ga wani daga cikin 'yan ƙwarbai da sarki ya aika ya zo a su kwana da bishara. Ya ce wa sarki Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da kai ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda ka ce mana, sai muka hangi ƙura ta toshe sama, sai tsinin masu kawai kake gani suna wal wal wal, ga masu dawaki da dakare bila haddin. Muka hanga har iyakar ganinmu ba mu ga ƙarshen su ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, sa'an nan muka ta sako musu kibau kamar ruwan sama. Na gaba suka juya da baya suka gamu da waɗanda ke biye, abin ya cuɗe, ga 'yar hanya ƙarama dawakai suka yi ta zallo suna faɗa junansu. Mu kwa dai sai zuba musu kibau muke, na bisa na ta sulɓowa ƙasa, dawakai na tattake su. Cikin na gaban nan sai ɗaiɗai suka samu koma wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu suka taso, wai za su yi mana su kuwa sallah. Ba dama dan hanyar ta cika matsatsi tsakanin duwatsu. Muka yi musu yadda muka yi wa na farko, aka yi ta aiko waɗansu, mu ne musu hakan nan har la'asar ta yi. Da suka ga ba dama suka koma, suka bar gawawwakin ƴan uwansu nan, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ji haka sai kamar ya ce ƙaƙa don murna, ya shiga ya ga Aku ya ta gode masa, ya kamar ya ɗauke shi ya haɗe shi. Nan take ya ɗauko jaka biyu ba Balarabe kuɗin Aku, ya kawo ingarma taka hau ya bashi, ya ƙara masa da bayi 7, ya bashi kyankyan ɗigo 12 na tufafi, ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan sai ga Barakai ya komo, ya gaya wazira abin da ya faru. Ya ce mu ke kan gaba, sai kawai muka ga ana ta zubo mana kibau, har aka samu doki na ban sani ba, sai na ga kawai mun zube.
Ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yini nan ba motsi, ana ta yaƙi bisa kaina. Da dare ya tsaka, na ji sun yi shiru, sai na sulale na dawo. Waziri ya masa barka ya ce, in ji ba a gane kai ne ba. Barka ya ce, na tabbata ba wanda ya gane ni. Waziri ya ce, to madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su ɓullo. Baraka ya ce, ni ma haka nan, baki na dai ban yi da kowa ba. Waziri ya ce, lallai mutanen Sinara akwai munafukai, amma ba komai, gobe ma rana ce. Bayan kamar kwana 3 gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawakai da dakaru har ya amaye. Ƙauyukan Raɓa da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara, tun da sassafe sai kira waziri ya bar shi tsaron gari. Waziri ya duka ya ce, na ku karɓi amanan nan taka da hannun dama, yana 'yan koke-koken munafunci. Sarki ya tashi ya shiga gida, ya kira waɗansu bayansa amintattu guda 15, ya bar su tsaron gida. Ya ce su lura kada su Musa su fita waje sai sa'ad da Allah ya dawo da su lafiya. Ya kuma tafi ya kira su Musa wajen aku, ya ce musu, in kun kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan bana nan, ban yadda muku ba. Kuma komai za ku yi ban yadda muku ku yi shi ba sai kun zo kun shawarci a kunna. Abin da ya ce muku kuwa, ko da kuna tsammani kan kuskure ne, kada ku ƙetare shi. Yara suka fashe da kuka suna cewa, baba mun ji abin da kace duka makwabi. Sarki ya juya wajen aku ya ce, kai kuma ga amana nan, in ka ci amana ta to Allah ya isa. Aku ya ce, haka nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so kuwa ka tarar da abin da kake so. Sarki ya ce, to madalla. Zai tashi ce, ab, jiya kuwa na ga wani da wata macen aku, na saya da in gama ku tare ta riƙa ɗebe maka kiwa. Ya aika aka kawo ta aka gama su, aku ya godiya suka yi sallama da sarki. Walhana yi aka buga tambaran tafiya, sarki ya taka ya hau, sai waziri ya zo ya ce, Allah ya baka nasara. Ko ka sha'afa ne? Ka alƙawari duk yaƙin da ya fara aukuwa da Mahmudu za. Sarki ya kawo iya wuya, ga bakin cikin rabuwa da iyali, ga kuma wata magana banza. Sai ya sa baki ya kira Mahmudu ya ce, ga doki nan, hau mu tafi da kai za a. Mahmudu ya ɗare doki. Musa ya ce, ni ma zan tafi. Sarki ya ce, ba na zuwa da kai. Musa ya fashe da kuka ce, ba ya rabuwa da Mahmudu. Sarki ya daka masa tsawa ya koma gida, ya kira sarkin gida da bayan nan da aka bari tsaro ya ce, ku lura kada ku bar Musa ya kole ku waje, in wani abu ya same shi ina yanka ku. Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma aka tiri inda sarkin Sinara zai fito. Da waziri ya ga araba Musa da Mahmudu, gashi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya murna yana tsalle-tsalle. Ya shiga tunane-tunane abin da zai yi halaka Musa kafin sarki ya dawo, domin in ya samu ya kashe Musa komai ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinara ya ci nasara buƙata ta biya, in ko sarki Abdulrahman ma ya ci duk ɗaya, don ko ba jima ko ba daɗe shine zai gaje shi. Da ya ga ƙura yaƙi ta ɓace sai ya kira waɗansu ƙatti 4 cikin bayansa waɗanda ya amince da su. Ya ce yana da wata buƙata wanda duk ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayan nan suka ɗauka gaba ɗaya faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce, ina so ku kashe mun Musa, yana nan cikin gidan sarki an kulle shi, an sa duk bayan gidan su tsare shi. Bayan nan suka ce, ab, in haka ne ya zame mu kashe shi? Waziri ya ce, in dai kun kasa kunne kwaji, aiki ake so ba surutu ba. Yanzu duk hankalinsa yana ga Mahmudu ɗan uwansa, na san lalle in kafa ta ɗauke yadda aka yi duk sai ya yi ƙoƙarin da ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu, in dare ya yi ku tafi ƙofar gidan sarki ku samu wuri ku maƙe. Da kun gan shi ku kama shi ku rufe bakinsa, ku tura shi cikin buhu ku ɗaure, ku je da shi kogi ku jefa. Bayi suka ce an gama. Musa ya yi ni ran nan sukuku, mutane suna tsammani uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo Musa mabuɗi ta taga yadda sarki ya ce riƙa yi kullum. Ya koma zaure wajen bayan nan da aka bari, suka yi ta hira har kusan asuba, sa'an nan bacci kwashe su. Duk abin nan ku Musa bai bacci ba, yana jira bayan nan su yi ya je ga aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahmudu. Da ya ji sun yi bacci sai ya shirya, ya ɗauki mabuɗan nan ya shiga ɗamaru, ya ɗauki garkuwa da mashi ya nufi wurin aku. Sai ya tarar da aku namijin, wato wanda aka fara saye mai sihiri, yana bacci. Sai ce, ab, tunda wannan ke bacci bari in tambayi matar da baƙo da tukura ai duk umbatawa ne. Ya tsaya gaban macen aku ya ce, na zo in gaya muku ne don ku sani za ni bi Mahmudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare.
Da akunnan ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, "A wannan ko kusa ba shi wa, ya sarki zai bar mana amanarka sa'an nan mu saba?" Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harara aku ya ce, "Har ke ɗan tsugunan nan naki kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙarya ki ta sha ƙarya." Sai ya kama ta ya murɗe kan yayar yana jefar da ita, sai mijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, "Kai kuma me kace?" "Na zo in gaya muku ne zan bi Mahmud yanzu." Da akun ne ya ji haka sai ya dubi matar ya ga abin da ya auku gare ta. To gashi sarki ya bar masa amanar yaro, in ya bari ya fita lalle ya ci amanar sarki. Ya ga kuma in ya hana yaron nan tafiya lalle abin da ya auku ga matarsa zai auku gare shi. Yana nan yana tunanin wanda za ta fishe shi, sai Musa ya ce, "Ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai hana nan za ka yi yadda matarka ta tashi hana ni?" Akwai ɗaga fuffuke ya duka ya ce, "Mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza. In ba rashin hankalin mata ba, ina mutum zai ce za shi ga ɗan uwansa sa'an nan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai. Ba shakka dai ka cika ɗan kirki tunda baka saba abin da tsohon ka ya hore ka da shi ba, da ya ce komai za ka yi ka shawarce ni. Gashi ka san ni ba komai ba ne, amma dan ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan kawai ga ɗan kirki ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zaki da ya bi halin ƴaƴayen zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai kaga yadda ya ƙare." Musa ya ce, "Ɗan zaki wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne?" Aku ya ce, "A suna yin irin tasu mana, bari ka je yadda suka yi." Labarin wani bararo da ɗan zaki. Wata rana namun daji suka taru suna shawara ta ƙofar da ya kamata su riƙa fito 'yan adam don su kuɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa, sai dila ya ce, "Ba abin da ya fi sai a makaranta nan dawa. Mu da muka sha gwagwarmaya da mutane muka gane makircinsu, mu riƙa koyawa na baya irin dabarunmu." Sauran dabbobi suka yadda da wannan magana. Daga nan sai kura ta ce, "To wa za a sa? Ai ka san wannan aikin sai mu." Zaki ya ce, "To gaya mana irin dabarun da kikan yi ki kuɓuta daga mutane, sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga sauran su bi." Kura ta ce, "Ai ba wata dabara da ke raba ka da mutum sai idan wuri ya ƙure maka ka buɗe haƙora ka tasan masa. In ku akwai yar tazara ka sanke kai ta kanka." Zomo ya ce, "Allah wadan wannan dabara take, in ke kina da ƙarfin tasan musu, mu muna da shi ne." Ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ba sarki nasara, mafitan mu ɗaya ce. Idan kowa ya rame a ƙasa ya masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna, kaga in an ritsa kanan sai ka bulle nan, in an datse nan sai ka bullo nan." Bauna ta dubi zomo ta murmushi ta ce, "Kaɗai yaro dai yaro ne, kana magana a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya shiga?" Dila ya ce, "Ce ma kiya iya shiga. To in kun gama a wajen kiwo fa, ko kwa dan tsoro sai a ban neman abinci?" Zomo ya ce, "Ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai kai gaba kamar ka wuce, ka tada kura ka komo baya, ka samu gidan gara ka maƙe gindinsa sai ka saje da shi." Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi take shi bata sani ba. Ta harare shi ta ce, "Kai sakare, in kai kana iya makewa a suri, mu fa kai karnuka suka dame ka. Me aka yi aka yi karnuka cikin abubuwan ban tsoro har a gama da kare? Wannan ba dan uwanmu ba ne, kwaɗayi kai shi cikin mutane har ya yadda suna wulaƙanta shi kamar ba ɗan halal ba. Kai ma zomo baka san magana da kake yi ba." Kowa ya ta kawo dabararsa dan a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaɓa, sai dila ya tsalle ya faɗo gaban manyan dawa ya ce, "Allah ya kiyashe ka daga sharrin mutane. Ni za a ba malanta domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba." Kura ta ce, "Ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake kana tserar da kanka mu ji in mun yarda." Dila ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ɗaukake ka. Na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, saboda haka in ne kuka gabas sai in ruga in koma yamma, in ne a yamma sai in koma kudu. Ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba balle a biyu." Zaki ya girgiza kai ya ce, "Lalle kana da dabara a wannan wuri, amma in kai bacci fa ko ku kullum baka yi sai kai ta gudu ka je nan ka je nan." Dila ya ce, "Allah ya ba manyan dawa nasara. Ai ni bana bacci sai tsakiyar ganyayen doka, inda ko fara ta faɗi na ji kyamas sai in farka.
In zuciyata bata bani ba ruga. Zaki ya ce lalle kana da dabara. Kura ta ce manyan dawa, ai ko wajen shan ruwa mutane na cutan mu. In ya ce yana da dabara a fili ta wajen shan ruwa fa. Dila ya ce ai ni ba na shan ruwa yadda kuke yi. In na ji kishirwa sai in tafi rafi in tsoma wutsiyata cikin ruwa, in fito wajen tsotse, in koma in sake tsoma. Haka na kan yi ta yi har in ƙoshi, amma ban gane wa in dukar da kaina ba. Irin wannan shan ruwa da kuke yi ai ita ce baya ba zane. In wani ya laɓaɓo daga baya ai barna ta uku. Damusa ta ji haka sai ta ce ai ba nan mutane suke sha da arna ba, sai wajen yin tarko. Babban abin da bamu san kansa ba kenan. Dila ce ni dai abin da na tsare shi ne, duk inda naga itace ya sarke ba alamar ganye ba alamar saiwa a gindinsa sai in sake hanya. Na san lalle itatuwa ba su tsira sai da saiwa ko da ganyaye, ko sun bushe a ga alama inda suke. In ko ina tafiya naga wani abinci na inda ba safai ya kamata in same shi nan ba, sai in haɗe kwaɗayi na in kewaye in wuce shi. Zaki da sauran dabbobi suka ce lalle dila mun yadda kai ne malamin dawa. Suka tara 'ya'yansa a makaranta, dila ya ta koya musu wayo iri-iri. Kullum darasi ya faɗo akan dabarun da ya kamata su yi su kubuta daga mutane, sai ɗan zaki ya tashi ya ce dan mutum wannan ɗan ƙaramin alhaki shi baya ɓata lokacinsa ga jin labarin makircinsa ba. Dila yana rarrashinsa ya tsaya ya ƙari sai ya ce ni dai dan mutum Allah ya kawo ranar da zamu gamu da shi, ran na ya kwashi kashinsa a hannu, in same shi in keta cikin, in karere ƙasusuwansa, in cinye namansa, in sha jininsa in more. A kwana tashi ran nan ɗan zakin nan na yawo da shi da ɗan raƙumin dawa. Sai suka hangi wani bararo tafa da kayan tsabgu da igiyoyin dangwali mai yawa. Cinyo tashi ya bar ɗan uwansa a baya, yana sauri ya riga su isa mashekari, ya fara zaɓen wuri ya bukka. Yana tafa yana yan waƙe-waƙensa da fillanci, yana kirari shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da raƙumin dawa ya hango shi sai ga bayanin da dila ke yi musu na mutum, lalle wannan ya zama shi ne. Saboda haka ya gudu ya shiga daji. Ɗan zaki ko ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban da wadda bai saba gani ba. Da bararren nan yayo kusa sai ɗan zaki ya ce masa kai tsaya, cikin namun daji kai ne wa? Tunda na tashi ban taɓa ganin ka ba, kai ko gaisuwa fa da baka zuwa. Bararo ya ajiye kayansa ya faɗi gaban zaki ya ce ni ne ƙuzaje, abin da yasa baka gani na faɗa kunya nake ji. Ga kowa da kafa huɗu ni ko sai biyu, ga kowa da wutsiya ni ko fimfirin, dubi gashin ku laya-laya ni ko tik da ni kamar na fito daga wuta. Dan zaki ya ce to ina zaka da waɗannan itatuwa? Bararo ya ce kura ta kira ni in je in mata gida dan tana tsoron mutum. Dan zaki ya ce shin dan Allah ina zan bi in game da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba. Bararo ya durƙusa ya ce yau da gobe dai ai ka gan shi yallaɓai, amma ai tsoron karo da irin ku yake yi. Kada ka tsaye da ni, ina sauri in je in wa kura aikinta, ko ba dan tsoron mutum ba ma ga rana ta fara zafi, ba abin da ya fi gida daɗi. Dan zaki ya ce tsaya kai min gidan tukuna in ji, sa'an nan ka wuce wajen na kura. Bararo ya ce a yallaɓai ai ba ni da dama tun da muka yi alƙawari da ita, ɗa baya magana biyu, in dai na yiwo mata na dawo ne maka dan amfani na kenan kawai wajen ku. Dan zaki ya ce zancen banza, mecece kura har ka ce sai kai mata gida za ka yi min. Ya taso bararo ya sa dagi ya keta masa ɗan warki. Bararo ya dubi warkinsa sabo ful, an yi masa karan tsaye, sai ya kume yadda ya haɗe ɓacin ransa ya ce tunda ka ce kana so manyan dawa ai sai a tsaya ai maka tukun. Dan zaki ya ce dole, ashe ana tsoron inna in ji 'ya'yan mayya. Bararo ya tsuguna ya shirya tsabgun nan, ya tsaikon ɗaki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa. Ya bi tsaikon nan ya ɗaure tam da itatuwan nan, sa'an nan ya samo ciyawa himi guda ya tara, ya samo kirare tuli ya tsuba gefe ɗaya kamar mai shirin gashin tukwane. Da ya tara su duk ya ta ɗiba yana jita bisa tsaikon nan. Ya bar 'yar ƙofa wadda za ta isa ɗan zaki ya shiga. Da ya gama aminta shi ya durƙusa gaban ɗan zaki ya ce shiga mu gani in yayi daidai da kai. Ɗan zaki ya shiga cikin bukka, nan da nan bararo ya mai da itatuwa ya kulle, ya buga kyastu, ya kewaye bukka da wuta. Da hayaƙi ya murcike, ɗan zaki ya kasa numfashi, sai neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu sai ya ƙara ya ce kai ƙuzaje, wannan ɗaki naka ya fiye kunci kuma iskar ciki ba ta shaƙuwa, fidda ni. Bararo ya ce haba me kace? Ƙara faɗi in ji, kama kara, ni ne mutum wanda kake farta ƙasa kake cewa sai kun gamu.
Kafin ka fara shan alwashi da ya kamata ka tambayi iyayenka ka je yadda muke murtuku da su. Da ɗan zaki ya ji wuta ta kama ba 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 ya ce na tuba dan Allah ka fidda ni. Bararo ce haba da ma ka dangana, alƙalami ya bushe. Ɗan zaki ya cinye wuta kurmus, Bararo ya kama hanyar sai gaba. Wanda ya rena maganar na gaba gare shi yayi abin da ya ga dama, komai ya same shi babu kaico. Musa ya ce me nake ji haka kamar kiran sallah? Akwai ya saurara ya ce kiran sallah ne kuwa. Kai wannan ladani ya yi sauri har a salatu ta yi. Musa ya tashi ya shige bai ce masa komai ba dan ya ga ba damar fita, duk mutane sun farka. Musa ya yi ran yana ta cizon hannu bai samu fita ba har dare. Ya zauna yana Allah Allah bayan nan su bacci, suka ki sai can asuba. Da ya ji sun yi bacci suna mun share sai ya tashi ya taho wurin Aku neman izinin tafiya. Aku ya ce yallaɓai ina ni ina hana ka abin da kake so, alhali kuma abin da ake so ne ga dukkan ɗan musulmi zumunci, sai kai hanzari ga alfijir ya keto. Musa ya juya zai fita, Aku ya ce yallaɓai sai ka ɗauki fitila. Jiya na ji an koro ɗansu ɓarayi daga gidan kakaki, na ji ‘'yan gadi na cewa kowa suka gani ba fitila sa kama shi. Musa ya ce aka ban ji kokowa ba, gashi ko ban rintsa ba. Akwai ce hankalinka ne baya nan, da ka sha dariya. Wani ɓarawo ne ya shiga taskar kakaki ya shimfiɗa bargo yana shirin ɗaure kayayyakin da ya sata. Sai wani ɓarawon kuma ya faɗo ɗakin bai san wannan gudan ya riga shi ba. Yana sawo kafa ciki sai wannan ɓarawon da ya fara zuwa ya yi tsammani kakaki ne mai gidan. Saboda haka ya yi ƙofa da gudu. Shi kuma wannan da ya zo yanzu da ya ji an nufo inda yake sai ya tsammanin shi aka biyo, shi kuma ya baya zura a guje. Banza ta kori wofi yanda 'yan gadi suka yi da suka kori barayi daga gonan madaki. Musa ya ce jiya har sata biyu aka yi, sun ga sarki baya nan? Aku ya ce a'a, nasu daban ne. Banza ta kori wofi. Wata shekara aka tsananin yunwa a wani gari har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talaka da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo, rogon ma bai wadata ba. Saboda haka waɗanda ba su da ko dalilin samun rogon sai suka riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawarar su tafi gonan madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Ƙodago a taka a kare, guda kuma ana ce masa Kaɗan mai ban haushi, ɗaya kuwa sunansa Ƙazunzumi a ganka arena. Da shigarsu sai suka yi juna raɗa suka ce ya fi kyau su ci tukun sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo suka samu wuri suka zauna suna ci. Ƙodago ya dubi saura ya ce kai ai ko rogon mutumin nan duk zaƙo ne. Kaɗan ya ce haba ai zaƙin ba magana ake yi ba, in ka sa baki sai ka ji kamar sukar. Ƙazunzumi ya ce ai Allah ya buɗa mana ƙofa arziki. Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta tuga suna cika kwanduna. Ka san dare ya yi tsaka da an yi 'yar magana ko da sannu sannu ce sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu 'yan gadi suka jiyo su suka laɓaɓo suka tasan musu suna cewa kada su kai biyo nan har ba su kowa ka gani kashe shi. Sai suka yi ta bara da ka suna harba kibiya cul cul. Waɗannan 'yan gadin waɗansu sakarkarin ƙauyawa ne sabon shiga. Da jin yadda suka tasan maɓarayin nan da hauka haka kasan gaulaye ne tashin ƙauye. Kasan inda 'yan gadi ne na sosai Allah ya baka nasara sai su laɓaɓa da yake ana duhu su kama su a hannu ba sani ba. To kaga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka fa sai suka kwashe 'yan kayansu suka runtuma da gudu. 'Yan gadi kuma suka dafo su suna cewa kada su kai, ko da yake ana duhu har ba mai ganin kowa. Duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin. Ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu dai sai Ƙodago wa saurara ɗaya ce kai ni fa na gaji, ya kamata mu yadda kwandunan rogon nan mu ta kanmu. Kaɗan ya ce ni ma abin da nake shirin gaya muku kenan. Da Ƙazunzume ji haka sai ce kada ku yi saurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan ku ga ta dabarar. Sai faɗin rita ya ce wayyo Allah ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce an yi min sai yanzu dafin ya narke. Ku ji kaina ƴan uwa, ku yi min rai. Ya raɗa sauran abin da za su ce. Sai suka ce tashi don Allah mu isa gida, wataƙila ka samu makari in ka sha ka amayar da shi. Ƙazunzumi ya ce ni tawa ta ƙare, ina magana tashi. Ƙodago ya ce lallaɓo dai, in fa ka mutu ai lalle mu je gidan sarki da su su gaya masa dalilin da yasa suka kashe ka. Dan mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa. Ƙazunzumi ya marerece ce to mu tafi in gani ina iya. Ko da ɓarayin nan suka ji wannan makircin sai suka ƙara mai. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai guda ya dubi ɗan uwan ya ce ka ji abin da suka faɗi? Ɗan uwan ya ce ai na ji. Shi kuma ya dubi na ukun ya ce kai ka ji abin da suka ce? Na ukun kuma ya ce na ji mana, ai komai ya same su halal ne.
Mun matsa ko sun yadda abin da suka sato mu gani. Suka dai ta bin su. Da Ƙazanzumi ya ji suna tafa sai sake faɗuwa ya ce wayo ni kaina, da dai na ce ko zan ƙoƙarta in kai gida dan in samu inda za a lura da ni kada in kumbura kafin safe. Amma na ji dafin ya ci ƙarfi na, ku ku yi ta kanku ku ƙyale ni, ashe dama ƙasa ke kira na. In kun isa ku ba matata da iyalina haƙuri su tuna dukkan mai rai mamaci ne. Da 'yan gadi suka ji haka sai suka curje suna saurare. Ya sake cewa ku lura da wasu cin da zan yi, ku shaida na ce a bada sadaka sule 30 daga cikin kuɗina da na bari, kuma ku na ba ku amana 'ya'yana, ku lura da su da kyau kada su sangarce. Ni tawa ta ƙare. Ya kalmar shahada. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Godago da kaɗan kuwa sai suka yi ta tafa hannu suna sallallame suna cewa kada ka ga kamar kayan mutuwar kare kaji, yadda aka kashe ka duk wanda yayo harbin nan ta same ka shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka su kama barayi ba a ce mun su kashe ba, duk mu tsaya in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu, in ko suka kashe mu ai lalle su ma a kashe su, dan mu ma musulmi ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka fa sai suka yi tsammani sun kashe mutumin nan ne. Saboda haka sai suka fara shawarar su gudu kada a gansu. Suna cikin shawarar inda za su bi sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakarin mutuwa yana shakuwa. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya shiru. Sauran ɓarayin suka buga salati baki ɗaya suka ce ya cika. Ko da 'yan gadi suka ji haka ba su tsaya su gama shawarwarinsu ba, sai kuwa ya ce in ba ka yi ba nuri. Ƙazunzume da jin tip tip na 'yan gadi suna gudu sai tashi ya shiga gaba. Sauran na biya har gida. Da zuwa suka samu ruwa mai sanyi suka kyankyama. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka cika cikinsu tukuna. Abinka da kayan zalunci, ko da suka sha ruwan nan sai ɗanyen rogon nan da suka ce taso ya murɗe su, kowanne ya ta murɗe murɗe abinsa yana nishi. Kafin a salatu cikkunansu suka haye tim, sai amai sai zawo. Gari bai waye ba sai da duka suka haura arewa. Da safe da aka tarar da su kowanne cikin nan ya kumbura kamar salka, ga su kace-kace cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba saƙo aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka hakikance ɗanyen rogon suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yan koke-koke aka yi musu jana'iza aka kare. Garin nan ya faye yawa. Yan gadin nan ba su san wannan abu ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammani ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni bane. Na biye ce balle fa ni da nake biye da ku daga baya. Na uku ya dubi na fari ya ce, amma ko da kuke neman ku makamin laifi a ku kuka ce in harba. Na fara ya ce, i gaskiya ne, amma ai kai ka san abin da nake nufi. Ka harba ta ƙetare kansa ba ka same shi ba. Na uku ya ce, ni ma tsammani nake ƙoli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi. Kaddara dai ce ta tarar da ajali kusa. Sauran suka ce gaskiya ne, sai dai mu kurum kada mu tona kanmu. Daga ran nan duk sa'a da biyu daga cikinsu suka gamu sai su tada taɗin, su riƙa ƙoƙari su liƙa wanda baya nan laifin. Suka zauna kan haka nan ɗare-ɗare har iyakar ransu, suna tsammani a gane su yau a gane su gobe, ba su ji magana ba. Suna son su tambaya suna jin tsoron kada san iyawa ta tona su. Musa ya ce waɗannan 'yan gadi sun ko isa sakarkaro. Akwai ya ce su ma ai suna da hankali bisa ga wani bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarabawa. Musa ya ce har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka. Akwai ce bari ka ji gogan naka, ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa. Sauna kira mana shashasha in ka ga sakare ku taho tare. Wata rana wani bahaushe wai shi wawa za shi fatauci sai bi ta ƙasar Yarabawa. Wawa baya jin Yarabanci. Mutanen da ya tara a wannan gari su kuma ba su jin Hausa. Amma duk da wannan wawa bai lura ba, yana cikin tafiya ya kawo ƙofar gari sai ga wani ƙaton garken shanu fari fat suna kiwo. Wawa ya mamakin wanda ke da waɗannan shanu masu yawa haka. Sai ya tambayi wani mutum nan ƙofa ya gaya masa ko shanun wane ne waɗannan. Mutumin ya amsa da Yarabanci ya ce ni ban ji ba. Wawa da ya ji haka tsammani yake ni ban ji ba shine mutumin da ke da shanun. Don haka ya ce ni ban ji ba lalle yana da sukuni. Ya wuce ya shiga gari sai kai ga wani babban gida, ya ɗaga kai ya ga lalle gidan nan ya amsa sunansa. Sai ce wani yaro da ke nan ƙofar gidan, dan Allah samari wake da wannan babban gida haka? Yaron baya jin Hausa, shi kuma sai ce a cikin harshensa ni ban ji ba. Da wawa ya ji haka sai ya ce kai ba shakka ni ban ji ba, ba wanda ya fi shi sule garin nan. Wannan irin gida sai ka ce na sarki, da ganin wannan ai ko ba a gaya maka ba ka san wurin nan Sule ya zauna da gindinsa. Ya haura takalman sai wuce faram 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 har bakin kogin garin. Yana zuwa sai tarar da wani jirgi ya zo.
Ana tafar da kaya daga cikinsa. Wawa ya dubi kaya ce, "Oh, wannan jirgi yayyo kaya." Ya dubi wani nan kusa gare shi ya ce, "Dan uwa, duk kayan nan na mutum guda ne?" Shi bai rabe bai ji abin da ya ci ba, sai ya dube shi ya ce, "Ni ban ji ba." Da wawa ya ji haka sai ya riƙe baki ya ce, "Masu gari, haƙiƙa ne ban ji ba ya huce haushinsa. Ina ma Allah zai sa in game da wannan mutum, ko wajen adansa ma in more ma idona." Sai zauna ya huta, ya ɗebi ruwa ya sha, ya kama hanya zai wuce. Ya kai ƙofar gari kenan sai ga wani matacce an ɗauko shi za a kai shi a rufe, waɗansu na ta kuka. Wawa ya tsaya na duban su, tausayi ya kama shi, ya matsa wajen wata tsohuwa ya ce mata, "Wane ne wannan ya riga mu gidan gaskiya?" Tsohuwa bata ji Hausa ba, sai ta dube shi ta ce, "Ni ban ji ba." Wawa da ya ji haka sai ya dafe kai ya ce, "Allah mai girma, ka san kowa samun nan na duniya ya ruɗa ya shiga uku. Dan Allah duba abin da ni ban ji ba ya tara, gashi yanzu ya zama sai labari, kamar daɗe duniya ba a halicce shi ba. Cikin duk abin nan da ya tara, dubi ɗan ƙyallen nan da za a kai shi da shi. Tunda yake al'amarin na haka yake, to ni yanzu me ya ruɗa ni har da na rabo da gida don rashin wada zuci? Gashi Allah bai hana min abin da zan ci ba. Wato ba dai abin da ya fidda ni daga gida sai in samu abin alfahari in ƙara sabo. Allah ya kiyashe mu da aikin shedan. Na gode Allah da ya kawo ni nan na samu gargaɗi daga al'amarin ni ban ji ba. Ba sauran abin da ya fi sai in koma garinmu in dangana da abin da Allah ke bani wajen yar gona ta. Dama an ce gani ga wani ya isa tsoron Allah." Musa ya tashi har ya buɗe zauren farko sai ya ji bayi sun farka, sai ya kuta ya koma. Da waziri ya ga kwana biyu sun wuce, kowace safiya bayan nan da ya sa suka dawo sai su ce ba wanda ya kole ko zauren, har abin ya dame shi ya ce, "Ah, da ku na yi tsammanin zai fito, ya haka, amma ba komai, kada ku fasa aikinku, na san dabara." Ya kira wata tsohon baiwarsa ya bayyana mata abin da yake so duk game da Musa. Ya ce mata in ta ƙoƙarin ta taimake shi har ta sa Musa ya fito waje, zai ba ta fan 10 ya kuma ‘yanta ta. Ya kasule 10 ya fara ba ta talasa. Tsohuwa ta ce ta kwana gidan sauƙi. Magariba na yi sai ta shiga gidan sarki da kayan talla, ta kaikaici idan mutane, ta ya hoto Musa waje guda ta ce, "Mahmudu ya aiko ni, ya ce a gaya maka wai kai haka za ka yadda ka lalace cikin mata. Ya ce a gaya maka fa duniya ba ta auren rago." Musa ya matsa kusa da tsohuwa ya ce, "Dan Allah iya yana ce yana ta yaƙi ko?" Tsohuwa ta ce, "Haba, yanzu sansanin mu akwai wanda ake magana irin Mahmudu? Ni ma fa can nake sansani muke musu abinci. Mahmudu ya shaƙu da ni ya aiko ni gare ka." Musa ya ce, "Kuma maza ki gaya masa goban Allah ya so ya ganni." Tsohuwa ta koma. Da dare Musa ya saurara ya ji bacci ya kwashe bayan nan, sai shigo ɗamaru ya zo wurin aku ya ce, "Ka ji Mahmudu na can sansani yana ta abin kirki, ni za ka sa lalace nan cikin mata." Akwai ce, "Labai na ruwana, ni ban hana ka ba. Ya bar dai kamar ka zai ce za shi wurin yaƙi a hana shi, tunda yake niyyarka ka yi abin da zai faranta tsohon kare ne, ai ko na ɗari ka shiga Allah ya fushe ka." Yadda ya fidda Auta ɗan sarkin noma daga namun jeji. Musa ya ce wannan rigima ta kai shi ga faɗa hannun namun jeji, akwai ya karɓa. Labarin Auta ɗan sarkin noma da namun jeji. Wata rana wani manomi ya ce wa ɗansa Auta kullum ya san yadda zai harbo musu abin da za su yi miya. Auta ya ce to, kowace rana sai je daji, yau in ya harbo zomo, gobe ya harbo batsiya ko gada. Kullum haka har ran nan bai samu ba, uban ya ce masa faɗa har ya bashi kashi. Yana cikin haka ran nan har namomin daji suka gaji da kisa, suka kai ƙara gun zaki sarkinsu. Zaki ya ce to ya zami, kun san fa Allah abin tsoro ne, mutum ma abin tsoro ne. Sai kura ta ce ai ranka ya daɗe, babu wata dabara sai mu ƙoƙari mu kama ka yaron nan, kai ko kai abin da kaga dama da shi. Sauran dabbobi suka ce ai ku haka ne, abin da kura ta ce shine gaskiya. Suka sallami sarki suka watse. Ranar yaron yana yawan harbi sai ci karo da dila, ya ja baka zai harbe shi, sai dila ya ce tsaya. Na ce ko abinci kake so, zo in kai ka inda zaka huta da wahala. Auta yana tsammani gaskiya ne ya bi shi, suka miƙa har wani ƙaton kogo inda zakin na yake mulki. Da shigarsu dila ya ce ajiye bakansa daga waje don kada a ce shi maharbi ne. Suka shiga sai dila ya komo da baya ɓoye bakan yaron, suka tarar da zaki a zaune, duk ga namomin daji sun kewaye shi ana fadanci. Dila ya faɗi ya gaisuwa, kura ta dubi yaron nan ta ce, kai ba ka gaida sarki? Auta ya ce ke me ya sha miki kai, ke kika aiko ni? Ya duka ya gaisuwa, da suka zauna zaki ya dubi dila ya ce, shi ne wannan da ya dame ku? Kura ta amshe ta ce shi ne ranka ya daɗe, ƙuzaje mai kai kamar ƙodago. Zaki ya ce ma Auta, kai samari, me yasa kake kashe mana yan uwa?
Kafin ya amsa tambayar sarki sai kura ta ce, ranka ya daɗe, rena mu dai dubi jikinsa ɗan nema jemamme. Auta ya durƙusa ya ce, ranka ya daɗe, shin kai ne sarki ko ko kura? Da zaki ya ja haka sai fushi da kura ya ce, kada in sake jin kin yi magana a nan, faɗi jawabin ka samari. Auta ya sake durƙusa ya ce, dattijan garinmu suka ce in zo riƙa kashe ku don mu ga idan abubuwan da kura ke faɗi na labarin ka gaskiya ne. Zaki ya ce, me kura ke faɗi na labari na? Auta ya ce, mu da nufin mu mu fidda sarkinmu na mutane don ba shi da haƙuri, mu naɗa ka kai mulkin dabbobi duk da mutane baki ɗaya. Mu gama kanmu mu bi ka, duk abin da ka ce mu yi mu yi, abin da ba ka so mu bari. To muna cikin wannan shawara sai ran nan kura ta shigo gari ta ce ka aiko ta, wai ba abin da ke tsakaninmu da kai sai kisa. Muka sake tambayar ta, ta ce duk sarakunan duniyan nan babu azalimi irinka, wai da an yi maka ɗan laifi kaɗan sai ka ce a kashe mutum. Saboda haka aka ce riƙa kashe ku mu gani ko kasa a kashe ni. In kasa aka kashe ni lalle magana kura gaskiya ce, in ko ka yafe ni kura ta zama maƙaryaciya. Zaki yi dubu kura ya buga mata tsawa ya ce, wa ya aike ki ga mutane? Ta zabura zawo na fita ta ce ƙarya yake yi, ban taɓa shiga gari ba. Auta cewa ki miki ƙaryar zaki da kansa, kin manta har muka baki kujera kika zauna don girmamawa sarki da kika ce ya aiko ki. Za ta yi magana zaki ya zabura ya sa gaba ya banke ta, duk namun daji suka hau mata, mai yaga na yi, mai cizo na yi, har suka kashe ta. Zaki ya sallama yaron nan ya ba shi kaya mai yawa irin wanda suke kwacewa daga fataki. Yaro ya godiya ya ce zai je gaya mutanen gari abin da ya auku. Wannan shi yasa koyaushe in ka ga zaki a daji ka durƙusa ka ce ranka ya daɗe, ba zai cuce ka ba. Musa ya duba haka sai ga gari ya waye, bai ko tsaya ba ya ji ko labarin ya ƙare ko bai ƙare ba, sai ya tsaki ya juya ya shiga gida. Yinin ran nan duk ya ƙi ko zuwa wurin aku har magariba ta yi. Bayan sarki suka ci abinci suka zauna hira, sai can barci ya kwashe su. Da Musa ya ji alamar sun yi barci sai ta samma wajen aku, da hango shi sai aku ya bushe da dariya. Musa ya dube shi ya ce, me kake wa dariya haka kai kaɗai kamar mahaukaci? Aku ya ce, ai baka san abin da aka yi ba jiya da daddare. Shigar ka ke da wuya sai na ji bayan can naka na babban zaure suna hira. Sarkin gida na yi musu tatsuniya, da na ga bana jin barci ni kuma na tafi in taya su. Da sarkin gida ya ƙare tatsuniyoyinsa ni kuma na ba su labarin wani bakauye da waɗansu 'yan birni. Musa ya ce, ashe sarkin gida tsohai tsohai da shi nan har ya iya tatsuniyoyi, labarin mai katara ne musu. Aku ya ce, ba wani labari mai daɗi ba ne, tun ina yaro na san shi. Kokawa da aka yi cikin labarin ne in na tuna take bani dariya. Musa ya ce, ya suka yi? Aku ya ce, labarin Sahoro da Sahorama. Wai akwai wani saurayi ne wanda ake kira Sahoro, kullum baya taɓuka wani aiki sai ya kora akuyarsa ya kai ta bakin rafi ta kiwo, da maraice ya kwanto ta. Nonon akuyar nan shine abincinsa, ko ya sayar ya sayi wani abu, ko ya sha haka nan. In akuyar ta yi kuwa sai ya sayar da ita ya sayi wata mai ɗa. To ba abin da ya muskile shi sai kiwon akuyar nan. Kullum ya dawo gida sai ya ce wash, ba shakka kiwon akuya ba aikin da ya sha kansa kan wahala. Haba, lokacin nan yanzu akwai abin da ya mutum ya samu inuwa mai sanyi ya gida ya ta bacci, amma ba dama, dole ne mutum ya bi ta. In ku yaƙi ta faɗa wata gona ta shirga ɓarna a ci mutum tara, ko kuwa ta ƙi dawowa kura ta samu kalaci. Ka ya kamata dai in tuna yadda zan sanya wa raina daga wannan azaba. Rai fa an ce dangin gora ne, ban iska yake so. Yana nan kullum yana zulumin wahalar kiwo, sai ran nan ya ce, ah, na san dabara, ba abin da ya fi sai in aure Sahorama. Ga ta da akuya ɗaya, ita kuma tana kiwo. Kaga na aure ta sai ta riƙa gama da tawa, ni ko in samu in riƙa taɓa ɗan ƙailula. Sai nemi Sahorama aure, iyayenta suka ce an baka. Dama da tukura da baƙo duk umbata ne. Aka yi aure ta tare ta shiga hidimar kiwon awakinsu biyu, don ba su da wani abinci sai wanda suka samu daga gare su. Sahoro ya ta share barci a natse. Ba daɗe ba kuma Sahora ma ta ce wa Sahoro, mai gida, ni fa na gaji da irin wannan wahala, kudaje na cizo na, ina tuntuɓe, dan Allah dubi jikina. Da na zo nan gidanka ina sheƙi, duk yanzu na fara kirci dan cizon kudaje. Kai bana da tsofar da kaina tun ina gabar ƙuruciya, sai mu sake dabara. Sahoro ya ce, wannan batu naki ba makankara, ni ma fa na ga kin fara baki, ni ko dubi yadda na fara ajiye taiɓa, to ya zan yi da su? Sahora ma ta ce sai mu ba Dabo ya ba mu amya guda mu ajiye a bayan gida, in zuma ta shiga ta saka mu riƙa ɗiba muna samun abinci. Kaga ba ruwanmu da kiwon su balle mu wahala. Sahoro ce, kai ai ku kin samu dabara, gashi kuma ko ba a faɗi ba zuma ta fi nono daɗi. Sai ya sa matar ta je ta magana da Dabo.
Ya yarda da musayar don ya ga da riba. Ya ba su amiya guda, suka yi ta samun zuma daga ciki suna sha, suka samu wani gora suka cika suka rataye. Sahoro dan ya kwanta tun da dare baya tashi sai rana ta take. Yakan ce wai tashi da wuri shi kan hana gira tofo, kuma yakan sa dindimi. Ran ya farka daga barci da rana tsaka, sai ga matarsa ta ɗauko goron zuman nan za ta ɗiba ta yi musu gari su sha. Sai haushi ya kama shi ce, ko fa mata ɓarnar ku ta fi ku. Dubu goron zuman nan har ya kusa ƙarewa. Wato zuman nan ta ƙare ne har za ki fara ɗiba ta gora? Abin da na ga ya sai mu siyar da goron zuman nan mu sayi kaji da zakaru su riƙe mana ƙwai suna ƙyanƙyashewa. Sahora ma ta ce in ku haka ne sai mu samu wani yaro wanda zai riƙa zuba musu ruwa da hatsi. Ni dai bana iya wannan jidali kullum kwanan duniya. Sahoro ce lalle kiwon kaji wahala ne jawur. Yara yanzu kuwa kowa ya san su akan ragwanci. Yanzu ko komun yayo wani yaro don ya riƙa lura da kajin, in mun saya sai ki ga wasa ya ɗauke masa hankali, baya wani abin kirki. Sahora ma ta ce kowanne yaro muka ɗauko in yi ƙin aiki sai in ɗauki sandan nan. Ta sa hannu ta ɗauki wani guntun itace in sheme shi tawo aka, sai ta kwantara gora ice, gora ya fashe, yar zumar da suke takama da ita ta tsiyaye. Sahoro ce shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Da kajin da za mu siya da yaron da za mu ɗauko duk gasu nan sun malale a ƙasa. Amma dai na isa barka da sakai nan da ta yi tsallewa ta faɗa ma a ƙafa ba. Ya dubi matar ya ce sa hannu kwashe wannan da ke gudu ƙasa kafin ƙasa ta shanye don mu samu na farawa. Kada yunwa ta sa in gintse bacci na tun ban ƙoshi da shi ba. Sahora ma ta shiga sa hannu tana kwashe zuma, tana zuba ɗan abin da ta samu cikin wata ƙwarya, tana lashe rabi, tana ba mijin labari tana cewa abin nan fa da na yi yanzu amfanin mu zai yi nan gaba. Dan na taɓa jin wata rana an gayyaci kunkuru wajen aure, da rashin saurinsa da ya tashi bai kai gidan ba sai bayan watanni. Da ya isa ya tara ana sunan ɗan amaryar da ya zo bikinta ta haifa. Da aka gaya masa ya ce ba komai, sauri shi ke haihuwar nawa. Sahoro na kwance bisa gado yana kallonta, tana ta shan zuma da wayo, tana zuba masa surutun banza. Sai haushi ya kama shi ya ce mata wani labarin banza kike bani haka, ba kai ba gindi, wayan a ci an kori kare daga gindin kanya, gashi ragwancin ki ya ja mana asara. Wai ba ki iya kiwon kaji biyu sai kin nemi yaro, mutuniyar banza sullutuwa. Sahora ma ta ce kai ne mutumin banza wanda in ya kwanta da magariba baya tashi sai gari ya waye da rana tsaka. Sahoro yana dai daga kwance ce wa kike zagi? Sahora ma kaga lalataccen banza kafira. Sahora ma ta ce an ji an zage ka, kai dai ne kafiri ba ni ba. In kai ɗa ne ba shege ba, ka gina rami ka tsatsage ni. Sai zuciya ta turnike Sahoro, ya tashi daga kwance ya sauko ya tarar da matar sai kokawa kici kici kica kica. Can Sahoro ya gaji, ya ga bai kada matar ba, sai take neman tandara shi da ƙasa, sai ya ce mata to sakanni kin kayar. Na ce ko iyakar ta kenan. Sahora ma ta ce ab, to in sake ka ni in faɗi. Musa ya ce lalle ne wannan kokawa tana da ban dariya. To kai gogon da kaje wani labari kace ka ba su na ba kauye da waɗansu 'yan birni? Akwai ya ce wannan shi ma yana da ban dariya.